Wala uba. Hello oga.
Baba ya ne?
Eh, muna gida muna da gidan na bayan gari.
Do! Durin wa, dole a dangale.
Kan oke, kana ina kai? A kana ina mu zo oga?
Ranar shigowa ku jira ni.
A komai akwai a cikin mota oga, komai muna da shi.
In na fito ai ba maganar zama, ku shirya ga nan zuwa zan zo ɗauke ku, akwai kaya da za ta min ta ruwa. Zo mu je mu ɗauka tare.
Oke, to mu jira ka yanzu.
Ba ka da kes. Woo! Mu haɗe to.
Sai oga. Kai. Oga ya fito kai.
Ko ki bar uba, haba dai.
Haba.
Durin wa, kai mu je mu je mu je mu je mu je.
Mu je.
Zuma Records.
Nazifi Zuma.
Zuma. You know how we do.
Haɗi na Allah ne soyayya, haɗi na Allah ne da so da ƙauna a gurbin su ɗaya, ya mata ki bari yanga. Haɗi na Allah ne soyayya, haɗi na Allah ne da so da ƙauna a gurbin su ɗaya, ya mata ki bari yanga.
Kamar da wasa gashi soyayya da ni da ke ta zama gaske. Tunda na haɗu da ke ba ni cikin duhu, kullum sai haske. San ki ne ya mamaye ruhin jiki, jini jijiya ya sarke. Tauraruwa san ki na yi marari, a zahiri san ki na yi ƙudiri. Ki ‘yanta ni da so, turare da so ki feso. Ko ina kike ni zan zo, abin da kike so shi zan so. Da ni da ke zama jefa mu huta a duniyar zuma, auren mu can sama.
Haɗi na Allah ne soyayya, haɗi na Allah Fari na kyasa, ganin ido ke sanya hanzari, yarinya kin isa. Tattaka kwas-kwas, zuciya yau ta yi fari tas. Mai farin ido, mai fararen haƙora reras. Ki so ni, kada ki bar ni, Adamu na gudu ina san ki. Haɗi na Allah ne soyayya, haɗi na Allah ne. Da so da ƙauna a gurbin su ɗaya, ‘yan mata ki bari yin yanga.
Ki bari yanga. Haɗi na Allah ne, suna da ke na gane. Gano dafa ruwa mai sanyi ki ban kurɓa. Zuciya karɓa.
Mata, wai me yake faruwa ne? Kullum idan na zo wajen nan sai in ganki kina zaune a wajen nan. Nan wajen hutawa na ne, na ganki ya kai three times. Idan ba za ki damu ba, za ki iya faɗa min me yake faruwa da ke? In ba za ki damu ba, zan iya sanin sunanki? Idan kina ganin ba matsala, me zai hana ki bi ni in je in haɗa ki da mahaifiyata? Zai ki zauna a gidanmu. Za mu so mu san ko ke wace ce kuma daga ina kike, domin mu san ya za a yi mu taimaka wa rayuwarki.
Subhanallah. Daga tambaya sai kuka?
Allah ya yi ma mahaifiya na rasuwa. A wannan ranar ne na samu labarin cewar gobe za a ɗaura min aure da Mati. Da na shawara na ga ba zan iya jure cikin ukuban da nake ba. Shi ya saka kawai na yanke shawara na gudu.
To da kika gudu, ina za ki je?
Babu amsa kenan.
Umma, kawai ki bar mu zauna, kin ga na samu aboki biyar.
To ba wannan ba ne ba ma. A yanzu dai Umma, insha Allah kafin har Allah daidaita mana wannan al'amarin, ni zan yi ƙoƙari in ga na yi iya gudu ruwana na ga na taimaka mata. Insha Allah. A ina fata Umma abin da na yi na yi daidai.
Babu komai. Wannan shine wasiyar mahaifinka kafin ya mutu, dama ya faɗa. Ka dinga taimakawa, shi ma hakan yake. In ka samu mai damuwa, ka dinga iya bakin ƙoƙarinka. Allah ya maka albarka.
Sakina, ya kamata ki ɗauke ta ki kai ta shopping, a ji a ɗan siya mata wasu abubuwa, ita ma ta ɗan wannan. Ko? Kuma zan koma.
To, Allah ba mu alheri.
Salamu alaikum.
Ina wuni? A kuma daga ina suke ne?
Daga makaranta, ka san suna zuwa makarantar dare.
Makaranta? Masha Allah, gaskiya abin yayi kyau Umma.
Kaga zuwan yarinyar nan da ya gidan nan, abubuwa sun gyara sun daidaita. Sanadiyan wannan yarinyar kaga dai ita ma Sakina tana zama a gida ana kallanta, har wasu abubuwa tana yi, kaga dai makarantar daren nan da ba ta zuwa. Amma yanzu gashi nan ta fara zuwa.
To Allah mun gode maka.
Da dai za ka yi min wani abu. Ba dai abin nan naku na yaran zamani ba. Da sai in ce ka samu yarinyar nan ku daidaita. Da sai in ji daɗi a raina, sai a yi tuwo na maina.
A to Umma, ai da abin da ke faɗa shine daidai. Daman dan dai kar a ce na ɗan azarmomi hakan nan. Amma ni ma daman
Shi kenan.
Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya zaɓa mana. A kawo miki abin da safe ko? To, na gode.
Sai da safe.
Ko ka lalata min rayuwa. Yanzu kuma da nake buƙatar taimako ba za ka cece ni ba. Wallahi ina cikin wani hali, kawu ya hana ni nan zuwa ko bakin ƙofa ne.
Me zan gani? Me zan gani haka? Alhaji, yaya? Me ya faru, me kai ma?
Wannan yarinyar yanzu ki duba bala'in da ta jawo mana. Ki duba ba ki. Yarinyar ta jawo ana zargin mu da safara.
Cika. Ya zani Alhaji.
Kin shiga uku ne. Wallahi kin shiga uku ne. Lokacin da zan sulale a cikin magana nan yadda kika san kifi zaki mamaki.
Yanzu ya zani Alhaji.
Ki san yadda Za ku yi dai ga kika ta ku yi.
Alhaji. Ka tafi ka bar ni. Wayo. Ai dama shi yasa ake yin addu'a saboda a samu din aka samu kuma sai a riƙa tunawa.
Sakina.
Ina. Eh? Abin da ake har ya kai ga haka ko? No, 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 no. What do you think you are doing? Ma, wannan yarinya yaushe ta soma shaye-shaye ne? Drugs a gidan nan? Kai.
Kana fi shiga fa rayuwa ta fa da yawa fa. Kuma wata ƙaramar yarinya? Kai na fi waye da yawa fa.
Shaye-shaye a gidan nan? Gaskiya akwai matsala. Kaga tunda muka gama makaranta, aikin nan nema muke ba mu samu ba. Gashi kuma wani abun ƙarin damuwa, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ba ta min ladabi don saboda bana ba ta.
Amma Yusuf, in ba za ka damu ba, me zai hana tun da ka ga wannan mota na ne? Idan na je na yi aikin rana na dawo, kai sai ka karɓa kai na dare. Ina ganin hakan zai ɗan rage maka wasu ƙananan buƙatu.
Gaskiya ne Abbas, na gode sosai. I'm proud of you.
No, hakan ai ba damuwa. Tsakanina da kai ai ka wuce haka. Ka tuna fa tare muka yi primary school, muka yi secondary school. Yanzu haka muna jami'a tare. To dan na taimaka ma ba kan mu na taimakawa ba?
Gaskiya ne.
To shine ai.
Gaskiya ne Abbas.
Ni na ganin hakan kamar mun zama yan uwa.
Na gode, godiya nake.
Yanzu mu je can sama abin nan ko?
Okay.
Ni ma ina ta yi maka addu'a Allah ya baka taka.
Insha Allah Umma, zan riƙe musu amana. Zan yi iya ƙoƙarin na.
Gaskiya ne, ka riƙe musu amana sosai sosai.
A Sakina.
Na ya.
Abin da nake so da ke, gaskiya ke tunani irin abubuwan kunyan da kike janyo mana a cikin gidan nan, gaskiya bai kamaci gidan nan ba.
Ya, komai lokaci ne, amma gaskiya ne ka haƙuri, yanzu ina so in more ƙuruciya ta.
Kai co, lokaci ba kike kira yanzu, lokacin me?
Umma, Sakina fa kar ta manta fa, mutane a kullum suna mutuwa miliyoyi, miliyoyi kuma ake haihuwa. Yanzu a zaman ta nan idan ba ta yi wa kanta faɗa ba, yaushe idan ita in ta yi aure za ta yi ƙoƙari ta yi wa yaranta nasiha? Yadda mu muke faɗa mata a yanzu haka, ita ma haka za ta faɗa musu. Wannan gaskiya bai dace ba. Umma, ni zan wuce. Zan je in ci gaba da aiki.
Allah ya taimaka.
Yusuf, wata 2 da suka wuce na baka mota kaya accident da ita. Hakan yana nuna cewa tuƙin mota bai karɓe ka ba. Gara ka rabu da shi kwata-kwata a samu wata sana'a. Ni kuwa Yusuf, idan ba za ka damu ba, akwai wani mai gidana wanda muke tare da shi. Me zai hana in haɗa ka da shi? In ya so ni ma abubuwan da kake ganin na samu, in Allah ya za ka samu a tattare da shi. Amma fa idan ba za ka damu ba.
Amma waye shi wannan?
Eh, abokin nan nawa ne, Yasir.
Yasir? Kai ka san yadda Yasir yake a wajena, ka san yadda nake a wajen shi, kuma ka ce za mu yi mu'amala da shi?
Ai to ina ganin idan na je masa da ƙudiri ni zai karɓa, saboda duk abin da na je masa da shi yana karɓa. Ka kwantar da hankalinka. In dai wannan problem ɗin ne, in Allah ya daba abin da zai faru. Yusuf, ka yarda da ni.
Abbas, wani tunani ya saka ka je ka janyo wani cikinmu bayan ka san irin harƙallar da muke ba kowa muke so ya sani ba? Amma kuma sai gashi yau ka shigo da wani cikinmu. Ban san irin yadda da kai da shi ba, sai na ji daga gare ka.
Yasir kenan. Kamar yadda ka kawo ni, shi yasa ni ma na kawo shi. Kasancewar na san matsalolin mu kusan iri ɗaya ne. Ni na san zai aikata kamar yadda muke buƙata.
Waye shi? A ina yake kuma me ya sana'arsa?
Mutum ne na gari, yana da jama'a maza da mata. Sannan yana buƙatar kowane irin.
Sunansa?
Yusuf Salisu Yusuf.
Da su
Ya kaji da kada ka.
Yanzu kake tambaya ta?
An gaya ma shi namiji a wasa yake?
Wannan karfan? Ah, ƙyale shi, ƙyale shi kawai, shi kawai cikin makaranta ne. Kai ka san waye Yasir kuwa?
Kai ka san shi, ni ban san shi ba. Bari in gaya ma.
Bar shi kawai, cikin makaranta ne.
Wallahi ni ba na tsoron ka kamar yadda kowa yake tsoron ka a makarantar nan. Idan ka ce za ka shiga track ɗina zan yi pieces ɗinka, sai na mai da sunanka abin kwatance a makarantar nan. Ni namiji ne, bari in gaya ma, ba mace ba.
Kun ga irin wanda kuke cewa bari kenan. Kai. Ka san problem da? Ba na kisa a school. Amma ma da jango za ka gane waye ne. Ya su muci.
Kisa kake magana.
Amma kai
Haka kuma bai zama wani abu ba. An yi wa wai.
Amma dai ina fatan ba shi ba ne dan department ɗin mu ɗin nan.
Shi fa da akwai matsala ne?
Irin wannan ranar da ke fata.
To yanzu ya kenan?
Yanzu wasan ya fara. Za a ga mai zai faru.
Shikenan. Yadda kai.
Wai kai me yake faruwa da kai? Na faɗa maka ba na son mu'amala da gayan nan. Dole ne sai an yi mu'amala da shi?
Yusuf kenan. Me kake tsoro ne? Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru da kai.
Timina. Ba wannan mace ta kawo ne. Ta kanas ta kan zo wajenka domin mu shirya wata mu'amala da kai. Kai namiji ne. Kuma na san kai namiji ne. A duk tafiyar da nake yi, kai kaɗai na rasa. Kuma ya kamata a ce mun jure tsakani da kai domin kai namiji ne. Kuma duniya ta riga ta shaida da haka. Don haka kai abin da zaka bani kunya. Idan ba za ka damu ba, akwai wani mai gidana wanda muke mu'amala tare da shi. Zan so a ce na je na alaka da shi. Mun jo ne. Idan ba za ka
Mutumin banza, mutumin wofi. Mutumin da ya taimake ka a rayuwa, shi za ka nemi ka tozartar da shi?
Amma me yake faruwa ne?
Ka yi min shiru, ka san abin da yake faruwa. So kake a ci gaba da zagin mu a gari? Ka fice ka bar min gida, ba ni son ganin ka.
Sakina, lafiya? Me yake faruwa a gidan nan ne, Sakina?
Ya kamata ka fito fili ka faɗa Umma abin da yake faruwa.
A'a Sakina, ba za a yi haka ba. Ba wani abin da yake faruwa, Umma.
A'a, ba zan saurare ka ba, zan so in ci gaba da ganin Umma tana fushi da kai ba akan abin da ba hakkinka ba ne.
Sakina, ba wani abin da yake faruwa. Kar ki faɗa Umma komai game da wannan al'amarin.
Umma, kamar yadda kika san yaya, akwai abin da bai sani ba akan yaya. Yaya kuma kina zaton shi a cikin mace amana, ba haka ba ne. Umma, yaya yana ɗaya daga cikin 'yan sandan fararen kaya.
Ya aka kika san haka?
Wata rana na je na samu yaya yana cikin ƙunci. Yaya, yaya, yaya. Lafiya yaya? Me yake faruwa ne?
Ba komai, Sakina.
Wallahi yaya ban yarda ba. Kawai ka faɗa min.
Ba komai, ba wani abu da yake faruwa.
A'a.
Wasu 'yan
Dai a ci yanzu.
Kwarai kuwa shi.
Me ke faruwa ne?
Ke mun tunani akan Yasir. Domin ina so in san waye Yasir. In ba haka aka yi ba, ba zan samu abubuwan da nake so a kan shi ba.
Shikenan ya. Na maka alƙawari kar ka damu ka bar ni da shi.
Na gode. Allah ya bar zumunci. Ina za ki je ne dama?
Ka bani da shi. Daga wannan ranar ne na fara taimakawa yaya. Hatta shashayen da na fara, na fara ne a dalilin dan yaya cimma burinsa. Na saba miki ne ta hanyar alkhairi, yanzu mun zo neman afuwanki.
To, yanzu na san na haifi ɗa namiji. Ne maka fatan alkhairi, ka je ka ci gaba da yin aikin alkhairi. Allah ya muku albarka ga baki ɗayan ku.
Na ji daɗi da ku gaya min cewa komai aka sa shi zai iya. Yasir.
An kai.
A bashi miliyan 10.
An gama.
Alhaji, miliyan 10? Ina zan kai miliyan 10, Alhaji? Ba zan iya biyan waɗannan kuɗaɗen.
Dakata. Wannan kuɗin da aka baka na wankin gida ne kawai. Alhaji kuma baya buƙatar komai a wajenka illa biyayya.
Nasir, ka ce gidan kuɗi ka kawo ni.
Kaga, wanda da hankalinka. Abin da nake buƙatar a gare ka shi ne, duk lokacin da nema umarni ka yi biyayya kawai. Shi kenan. Ka ji ko? Sanar da shi. Welcome to the new world.
Mutuncinka da kimarka shi ya hana mu zuwa gidan nan da rundunar 'yan sanda wajen kame a gida. Amma rashin zuwanka ofis ɗinmu nan da awa 24 zai iya haddasa muku matsala. Saboda haka muna jiran ku.
Officer, ina so ka san cewa ba a wasa da abu. Ruwa, wuta, da kuma Alhaji Kabir. Wuta za ta ƙona ka, ruwa zai haɗe ka, Alhaji Kabir zai kace-kace da kai. Har ka isa ka zo gidan nan, ka gaya mu a nan maganin, to ya kamata ka san cewa ni Alhaji Kabir ina ɗaya daga cikin mutanen da muke ɗaure wa mutum gindi ya samu kuɗi a ƙasar nan. Saboda haka masu mulki suna hannu. Idan kuɗi kake so a baka, ka faɗi nawa kake so a baka. Idan kuma turo ka akai, ka faɗi waɗanda suka turo ka ɗin nawa suke so a basu a basu. Alhaji Kabir zai iya sawa a ɗauke ka daga inda kake zaune cikin ƙasar nan a mai da kai cikin baƙar wahala rayuwa da fargaba.